Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikon sai nuna mana wannan rana ya haɗa mu a wannan masallaci. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya sanya ibadar mu ta zama karɓaɓɓiya, ayyukan mu su zama sun dace da karantarwar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, sannan su zama karɓaɓɓu ga Allah maɗaukin sarki, ya mana sakamako da shiga aljanna. Bayan haka, yan uwa, a gurguje kafin liman ya shigo, abinda huduba za ta tattauna, kamar yadda kowannenmu da ke cikin wannan ƙasa ya sani ta hanyar kafafen watsa labarai, imma na kallo ko na ji ko na karantawa, wata fitina ta balle a cikin wannan ƙasa wadda muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana maganinta. Jarabawa ce babba kuma barazana ce babba, domin duk abin da ya shafi barazana ga tsaro na ƙasa da tattalin arziki na ƙasa da rayuwar jama'a, to wannan barazanar mummunan barazana ce wacce yake tana da tashin hankali mai tsanani. Idan muka ɗan duba tarihi 'yan watanni kaɗan, abin da muka ratso na kulle ƙasa ga baki ɗaya, duk abubuwan da mutum yake na rayuwa da na addini ga baki ɗaya, komai ya tsaya cak. To ana fita cikin wannan musibar a hankali a hankali, to kuma wata sabuwar musibar tana ɓallewa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana magani. Dukkan mun san abin da ke gudana a ƙasar nan na zanga-zanga da ake yi a wurare daban-daban, wanda aka yi masuna EndSARS, ma'ana a kawo ƙarshen hukumar ko kuma ɓangaren hukumar 'yan sanda wanda ke kula da yaƙi da 'yan fashi da makami. Haka aka zo aka fara abin nan kamar wasa, aka fitar da cewa ga laifuka ko cin zarafin jama'a da su wasu daga cikin jami'an 'yan sanda da ke aiki a ƙarƙashin wannan ɓangaren suka yi, wanda a bisa haka wasu jama'a da yawa na ƙasar nan suka goyi bayan wannan tafiya. Allah cikin ikonsa, ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba, shugaban ƙasa ya ɗauki mataki, aka yi abin da mutanen nan suke so. Bayan yin abin da mutanen suke so, sai abu suke wani abu yake bayyana, abin da Bahaushe ke ce ma akwai lauje a cikin naɗi. Ka san akwai musiba ko? Ai naɗi ba san cewa ai sa lauje a ciki ba, kuma an san yadda lauje yake, yana da kaifi, kuma ba kamar wuka ne wanda za a ja haka a zare ba. In dai za a fidda shi, sai an samu mai, sai an samu barna. To wannan ya sanya dole wurare irin wannan na taruwa al'ummar musulmi, wanda yake ayyukan limamai da masu faɗakarwa a musulunci shine nuna wa mutane abin da yake shine daidai a bisa karantarwar shari'ar musulunci. Dole ne ya zama cewa irin wannan matsalolin an tattauna su kuma an gaya ma al'umma abin da yake shine daidai a bisa karantarwar addinin musulunci. A hankalce, ko mutum ba musulmi ba ne ba, wanda yake mu kanmu shaida ne daga cikin waɗanda ba musulmi ba, masu zurfin tunani, masu hankali, sun hango cewa hadarin da 'yan SARS yake haɗawa a ƙasar nan, to ba ruwan alkhairi zai ba, ruwan bala'i ne zai yi. Saboda haka nan su ma masu hankali a cikinsu sun janye jiki, ba sa goyon bayan tafiyar. Wasu kuma a matsayinsu ma na shugabannin addini, to suna daga cikin masu ruruta da zuga wannan wuta, wanda yake kaga ba su yi abin da ya dace ba, ko kuma bayar da amanan da Allah ya ɗora musu na kulawa da lafiya da tsaro da rayukan mabiyansu ba. Don haka yan uwa, Kowa ya ga yadda abubuwan nan suka yi da yadda abubuwan nan suka zo suka tabarbare, har ya koma kai ka ce wani addini ne ake fada da shi ko wasu al'umma ne ake fada da su. Wannan duk tafiyan da ta bayyana a yanzu, duk komai ya bayyana irin wannan irin barnunnukan da aka yi. Wannan ya nuna cewa akwai wata manufan da ake da ita wacce yake kuma Allah maɗaukin sarki yana bayyana ta a cikin Alkur'ani. Ya ce, Allah ya ce: "Walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawli wallahu ya'lamu a'malakum." Allah ce da mun so sai mu nuna maka su kuru-kuru, mu ce waɗannan su ne munafukai, su ne makiya ƙasa, su ne makiya ci gaba, su ne suke son Najeriya ta tarwatse ta zama kamar ƙasashen da muke ganin su suna da labarin su da kuma yadda suke ciki. Amma Allah ya ce to ko ba mu bayyana maka muka ce wane da wane da wane da wane su ne munafukan ba, wala araftahum bisimahum, za ka san su da me? Da alamomin su. Walau nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum. In baka san su ba da wane da wane, Allah bai baka list din su ba, wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, zaka gane su kiri-kiri ta hanyar mai tuntuɓen harshe. Ah, wani tuntuɓen harshe ya fi? Kai ka ce EndSARS, an ce to an yi EndSARS, sannan kuma ka zo ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, sannan kuma ka haɗa wasu zanga-zanga amma wasu ƙasashe ana cewa wani shugaba ko kuma shugaban ƙasar nan ya tafi. Kana jin an taɓa cire mutum ko da mai unguwa ne da ƙarfi sannan aka zama lafiya? Ko da mai unguwa ne, saboda mai yana da magoya bayansa wanda su kuma za su dage a bayansa sai inda ƙarfinsu ya ƙare, kaga kawai za a yi fitina. Balle shugaba na ƙasa wanda tsarin demokradiyyar nan na ƙarya wanda shine duniya ta yadda da shi, aka tabbatar da cewa an zaɓe shi, shine kake yin zanga-zanga cewa ya tafi dole, ya tafi dole, ya tafi kuma da ƙarfi, shi ke riƙe da gwamnati nan. Kasan cewa ba ƙaramin musiba kake neman wa ƙasar nan ba. Kuma duka ga wa'azuzzuka nan, ƙasashe waɗanda yake mun san su, yanda rayuwarsu take a da da 'yan ƙasarsu da kuma yanzu yadda rayuwarsu ta koma. Babu wani mai buƙatan cewa a gaya mai tarihi na wasu ƙasashe waɗanda suke cikin wani abin na hali. Kuma wani al'amari da ya kamata mu gane, wallahi idan mutum na cikin ni'ima ya zo ya rena ta, duk yadda yake ganin cewa yana cikin kunci, wallahi sai ya rasa ta sannan ya san cewa cikin aljanna yake. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala mana gargaɗi ya ce mai: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron wata fitina wanda idan kuka zunguro ta, to idan ta balle, to ba waɗanda suka yi zalunci ko kuma waɗanda suka zunguro ta za ta shafa ba. Shi yasa Bahaushe shi ma ya ce fitina mai barci take yi, barci take yi. To duk wanda kawai je ta da ita, to musiban kawai Allah kaɗai san iyakanta. Saboda haka yan uwa, a bisa karantarwa ta addinin Musulunci, ya umarci musulmi ya yi biyayya ga shugabanni. Ya alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzo, ku yi biyayya ga masu jagoranci al'amura a cikinku. Za ka yi mamaki irin hadisan da ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya bayyana, kai ka ce irin tsarin da ake ciki na jagoranci a wurare daban-daban na duniyar nan. Ana tambayar manzo sallallahu alaihi, idan muka yi cin karo da shugabanni masu irin sifa kaza, suna zalunci, suna kaza, suna kaza, mai masu tawaye? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi ce kada ku yi, ku ba su haƙƙin da Allah ya ɗora maku nasu, su kuma ku nemi naku a wajen Allah madaukin sarki, a wajen daga Allah ku nemi naku haƙƙin a wajen Allah madaukin sarki. Baka da wani shugaba wanda ka taba tumbuke shi da ƙarfi da tsiya ba tare da an yi barna ba, ta jini, ta dukiya, ta wane ne, ta wane ne. Saboda haka a matsayinka na musulmi ka tabbatar da cewa ba ka tare da wannan tafiya. Duk wani naka wanda yake kana gaya mai yaji baya tare da wannan tafiyar. Sannan waɗanda suke cikin tafiyar kuma, wanda kullum gashi nan saƙonni iri-iri da bidiyoyi ana ta turowa, kai ma ka tura bidiyoyin da za su nuna saɓanin abin da ake turowa. Ba ana turowa ba shikenan kai ma jikinka na rawa, kai ma ka tura.
Ka taimaka wajen yada musiba. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki zai tuhume ka akan in wannan ya sanadiyan kisan kai ko ɓanna dukiya, kai ma kana daga cikin waɗanda suka yi sanadiyar kashe mutane. Shi yasa dole ne mu taka tsantsan da abin da muke karɓa da muke turawa a saƙonni, abin nan kafafen abin nan dandali na abin nan na sada zumunci, irin su WhatsApp ɗin nan, irin su Facebook, irin su Twitter, irin su wane ne, irin su wane ne. A ce ma kai sharing, kai kuma kai ka ce wani umarni ne daga Allah ko manzon shi. Shikenan kawai sai kai ta turawa, kai ta turawa, baka san irin mummunan musibar da kake haddasawa ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya gaya masahabbai wata irin azaba da za a yi, za a dunga ya ga ana ma wasu. Wani a cikin wuta yake, an sa wata ƙugiya ana taye kumatunsa. In aka taye na dama har sai ya kai ƙeya, sai a dawo ga na hagu a taya shi sai ya kai ƙeya. Kafin a gama na hagun, na daman ya koma yadda yake, a koma na dama, haka ake taimashi a cikin wuta. Manzo sallallahu alaihi ya ce wannan da ko ga cewa ana mashi wannan taye-tayen kafin a tabbatar da shi a cikin wuta, fa kazzab, makaryaci ne. Zai zauna a gidansa ya shirya ƙarya ya harba ta sai ta game duniya. Mai ma'aikin Allah sallallahu alaihi ke nuna maka wannan social media din ce. Mu ya kamata mu fahimci wannan saƙon a yanzu. Duk wanda zai karanta wannan hadisin a baya kafin zuwan kafafen watsa labarai irin waɗannan na wannan zamanin, to ba zai fahimce su ba yadda ya kamata, yadda za mu fahimce su a yanzu. Kana nan wurin cikin Abuja ɗin nan, cikin sakan guda zaka harba abu ya kai ko ina a duniyan nan. In na alkhairi ne ka samu lada, in na sharri ne ka samu zunubi, in yi sanadiyan kisa kuma Allah ya tome ka da cewa ka kashe jama'a. Kana zaune baka harba bindiga ba. Saboda haka mu san abin da muke yi. Sannan yan uwa, zunubai dole mu binciki kawunan mu. Muna aikata zunubai fiye da kima, muna laifuka da ganganci ga Allah maɗaukin sarki fiye da kima, wanda a sanadiyyar haka kuma Allah maɗaukin sarki yana jarabtar al'umma, yana bullo masu da fitintinu da musibu iri-iri. Daga cikinsu akwai corona wadda ta wuce ko kuma tana wucewa. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya sake maido mana ita a duniya ga baki ɗaya. Sannan ga wata babban musibar tana barkewa, wanda ana bin mutane ana kona dukiyoyinsu, an yi kisa, an yi wane ne, ba san inda abin zai tsaya ba. Amma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda abubuwan suka samu kurakurai nan da can, wanda bai ya sanya ƙasan gabaki ɗaya bai ta ci da ba, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu kurakurai. Kuma duk musibar da za ta taso, Allah ya sanya ta ƙare ga mutanen da suke ruruta ta, in ma ciki ko wajen ƙasan nan. Wannan shine addu'an da muke yi. Sa'an nan mu lura da makiya ƙasar nan na cikin ƙasa, waɗanda yake suna neman cimma wani buri nasu, imma na siyasa ko na menene ne, ko ya kuke da shi wannan mutumin, kai bara'a da shi. Balle kuma wanda yake waje, idan yana so ka rikice, ka ruɗe ƙasanka ta dargaje, sa'an nan shi kuma yana can yana zaman lafiya. Abinda Allah maɗaukin sarki ya ma arziki da shi, shi kuma ya samu damar me ya ta kwasa, ya ta kwasa, yana gina kanshi. Me aka yi a Iraki? Me ake a Libya? Me ake a ina ne? Me ake a ina? An riga an tarwatsa su, hankalinsu ya fita daga hayyacinsu. Sa'an nan su kuma a natsa suke masu irin wannan abun, saboda suna ta kwasar abin da suke so, sannan suna ta ba da makamai, suna ta dasa mutanen da suka yi masu tarbiyya, suka yi training ɗinsu a matsayin waɗanda za su wakilce su a waɗannan ƙasashen domin su ci gaba da haddasa fitina wadda ake so a yi a Najeriya. Allah maɗaukin sarki ba zai ba su sa'a ba. Sa'an nan yan uwa, gwamnati, abubuwa suna lafawa kuma insha Allah za su lafa har abada. A yi bincike, duk wanda aka samu da laifin na rura wata wannan fitina ko na shiga cikin wannan zanga-zanga, a yi mai hukuncin da ya dace da shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana. Allah maɗaukin sarki ya mana rahama. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa da kwanciyar hankali. Allah ya yalwata arzikinmu. Allah ya mana maganin duk wani makiri, sawa'un yana cikinmu ko yana waje. Allah ta'ala shine masani, ya san su ko su wane ne ne, da su da mataimakansu, da masu ba da gudunmawa na kuɗi, da masu ba da gudunmawa na shawara, masu ba da gudunmawa na rubutu, da masu ba da gudunmawa na kowace iri ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya Abin da yake cewa a cikin Alqur'ani: wallazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.